An samu ƙarin 5,000 kan farashin shinkafar waje wato foreign rice a babbar kasuwar kayan abinci da ke kudancin Najeriya, wato Mile 12 a jihar Legas, inda ake sayar da buhun a kan Naira 65,000 bayan Naira 60,000 na makon jiya. Haka zalika a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa, an shaida ƙarin Naira 5,000, wato farashin ya tashi daga Naira 65,000 zuwa 70,000. Sai dai a makon da ya wuce farashin yana tsakanin Naira 60,000 zuwa 65,000. Amma a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina an samu ragin Naira 2,000 kan farashin shinkafa a satin nan, wato ya sauko daga Naira 70,000. A kasuwar Giwa ta jihar Kaduna kuwa farashin bai motsa ba daga Naira 75,000 na makon jiya. Ita ma shinkafar gida ta fara tashi a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina. A makon da ya wuce ana sayar da buhun a tsakanin Naira 78,000 zuwa Naira 90,000. Amma a wannan makon farashin yana tsakanin Naira 82,000 zuwa 100,000. Sai dai an samu ragin Naira 1,000 a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina, inda ake sayar da buhun a kan Naira 82,000 zuwa 84,000, bayan Naira 82,000 zuwa 85,000 a satin baya. Amma farashin bai sauya ba daga Naira 78,000 zuwa Naira 80,000 na satin da ya gabata a kasuwar zamani ta jihar Adamawa. Haka abin yake a kasuwannin jihar Kaduna, inda ake ci gaba da sayar da buhun sabuwar shinkafa a kan Naira 80,000 a kasuwar Saminaka, yayin da a kasuwar Giwa ake sayarwa Naira 85,000 zuwa 95,000. Haka kuma farashin yana nan a kan Naira 90,000 a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. Wannan na zuwa ne yayin da wani kwamitin harkokin noma da gwamnati ta kafa ya ce shinkafa da ke ajiye ta yi yawa a Najeriya, kuma akwai buƙatar a dakatar da shigo da ita. Yanzu za mu koma ɓangaren masara. Farashin masara ya kai Naira 40,000 a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas a wannan makon, bayan Naira 38,000 da aka sayar a makon da ya shuɗe. Ita ma kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna ta samu ƙarin Naira 1,000 daga Naira 22,000 da aka sayar a baya. Farashin bai motsa ba daga Naira 29,000 a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina. Sai kuma kasuwar Ɗandume inda ake sayar da buhun akan Naira 23,500 zuwa Naira 25,500. Naira 28,000 zuwa Naira 30,000 ake sayar da buhun masara a kasuwar zamani ta jihar Adamawa a satin nan mai ƙarewa. Haka aka sayar a satin da ya gabata. Farashin masara ya ɗan tashi a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, inda a makonnin baya yake tsakanin Naira 24,000 zuwa 25,000. Amma a makon da ya wuce ana sayarwa Naira 23,000 zuwa 24,000. Albishir ga masoya ƙosai ko alala, farashin wake ya fi sauƙi a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, inda a wannan mako ake sayar da buhun akan Naira 47,000 zuwa 50,000. Sai dai a makon jiya farashin yana tsakanin Naira 47,000 zuwa 55,000. A kasuwar Giwa ta jihar Kaduna ana sayar da buhun waken ƙosai akan Naira 60,000 bayan Naira 58,000 na makon jiya. A kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna ana sayar da wake akan Naira 50,000 har zuwa wannan lokaci. A jihar Legas kuwa farashin wake ya ƙaru da Naira 5,000 a kasuwar Mile 12 bayan Naira 80,000 na wancan sati. A kasuwar zamani ta jihar Adamawa ana ci gaba da sayarwa akan Naira 60,000 zuwa 65,000. An kuma samu ƙarin 3,000 a farashin wake a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina, daga Naira 55,000 zuwa 58,000 a makon nan da muke bankwana da watan farko na sabuwar shekara. A ɓangaren taliyar spaghetti ta fi tsada a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, inda ake sayar da kwalinta a kan Naira 18,500. A kasuwar zamani ta jihar Adamawa kuwa ana ci gaba da saidawa a Naira 13,500. Sai dai a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina an samu ƙarin 200 daga Naira 14,500 zuwa 14,700 a wannan sati. Har yanzu ana sayar da kwalin taliyar akan Naira 15,000 a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. A kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna an samu sauƙi na Naira 1,000 daga Naira 14,000 na makon jiya. Yayin da a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna ake sayar da kwalin taliyar spaghetti akan Naira 15,000. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.